To masha Allah, masu sauraro, barkanmu da zagayowa cikin wannan ɓangare na tattaunawa da baƙon da muka faro da tattaunawa da shi tun a wato shiri na huɗu, wanda kuma wannan bawan Allah dai mun ji yadda labarin nashi ya ƙunsa, kuma gwagwarmaya ce tun yana ɗan ƙarami. Kuma za mu iya cewa ya taso ne ba a hannun Hausawa ba, hannun Inyamurai. Shi yasa ma ya ce za ku ji muryarsa a hakan. Ya ba mu labarin yadda shi wancan wato abokin aiki nashi ya ɗauke shi ya kai shi can garin Owerri. Kuma ya ce a can ɗin ma wani ƙauye ne wato ya kai shi, kuma da ya je ɗin su wa'incan bayan Allah, wato wanda ya ce ya je ya same su a wannan waje dai sun ɗauke shi ne a matsayin kamar wani dabba. Domin dai sunan da suke kiran shi suna ne wanda kwata-kwata bai kamata a kira ɗan adam da shi ba. Ya gaya mana irin yadda aka yi ya dawo, domin dai ya ce lokacin sun tafi biki ya samu ya je ya bibbincika ya ga kuɗi. Tunda ya ce kafin wannan lokacin ma yana ta roƙon Allah akan cewar Allah ya hore masa ya tafi gida. Ya gaya mana kuma inda ya yi rashin lafiya a wannan waje babu wanda ya ɗauko ko Panadol ya bashi. Daga bisani ya ce a wannan lokaci bayan ya samu wannan kuɗi an ajiye ya ɗauko, ya ce kuma ya yi ta'adi a wannan gida ya kuma hawo mota ya taho Kano. Ya ce to bayan ya dawo dai ya taho Kano, duba da lokacin da zai tafi daga gida bai ce zai tafi ba, sai kawai ya zo ƙofar gida ya ci gaba da wasa da yara. Daga bisani kuma bayan ya shiga ne ya ce babu abin da mahaifiyarsa ta yi masa sai dai sanya mashi albarka da addu'a. Ya ce daga bisani ya koma wajen wannan kura, duk da dai ya ce ita wannan mahaifiya tasa ta fa ci gaba da ɗora mashi sana'a ne. Ya ce daga wannan lokaci ne ya fara tunanin daga wannan waje ya tafi garin Abuja, kuma hakan ya kasance. Ya ce sai ya kasance ma ba su da wani tartibin wajen kwana, domin dai waje ne ya ce a bakin kasuwa suke kwana, duk da dai daga bisani ya ce an nuna mashi wani wajen can bakin masallaci, kuma an gaya masa cewar fa akwai 'yan sanda da suke yawo cikin dare. Ya ce ya je wannan bakin masallaci ya kwanta. Daga bisani kuma ya ce yana kwance ɗin can dare sai ya ga wasu suna ƙarƙashin wannan tebur. Daga bisani ya ce ya fa je ya kutsa cikin wasu wanda bai ma fa san su ba, su ma ba su san shi ba. Kuma daga baya wani ya tashi ya ce mashi ai shi ɓarawo ne. Ya ce shi fa ba ɓarawo ba ne, shi ma yana kwance ne can, ya ce kuma ƙarya yake. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na huɗu kenan, yanzu kuma za mu shiga cikin kashi na biyar. Sai ku kasance tare da ni Uncle Mu'az Musa Ibrahim. To barkanka da shigowa cikin wannan shiri a karo na biyar.
Masu saurare, barkanku da sanyin safiya, da fatan an tashi lafiya.
To mu ɗora kai tsaye, ka ce wancan waje kana kwance ka hango wasu a ƙarƙashin inda kake kwanciya, kuma wannan ya baka tsoro ya sa ka shiga cikin mutane ka kutsa kanka, kuma wani ya tashi yake ma nuna ka da yatsa cewar ai kai ne ɓarawon, kai kuma kake cewa ba kai ba ne. A nan muka tsaya, ya aka yi ne?
Kawai sai mutum da ya tashi ya ce ai kai me yasa to da ka gansu baka tashe mu ba? Sai na ce to ai ni a tsorace nake tunda na razana.
To.
Ka gani neman tsira nake yi, shi yasa na Cikin kuɗi.
Kake gaya masa.
Sai ya ce sam ban yadda ba. In tashi in bar nan. Sai na ce ya zan bar nan, ina zan je da daddare?
Kuma shi ma ka zo na zo ɗin ne a wajen?
Shi ma ka zo na zo ne. To da yake su suna da yawa, ina ga sun san junansu a tunanina. Sai na ce gaskiya fa zan tashi in bar nan ba. Sai ya ce in tashi ko ya tashe su, ya ce ɓarawo a dake ni. Na ce to ka san wani abu? Ce a'a, ka ga in na gaba can ma'aikata ne. Kuma wataƙil ba Hausawa ba ne ba. To amma ka gani ko me za ka yi min, kai ɗan uwana ne musulmi, ko me ma za ka yi min kai mani.
Ka ce masa?
Eh.
Amma ni ba zan bar nan gun ba.
Kuma duk waɗanda suke kwance a wannan waje duk Hausawa ne?
Duk baccinsu suke ta yi, duk Hausawa ne.
Amma shi Bahaushe ne dai wanda kuke magana.
Shi Bahaushe. Sai ya ce to ni ɗan ina ne? Sai na ce ni ɗan jiha kaza ne.
Ka ce mai kai ɗan Kano ne.
Eh, ni ɗan Kano ne. Sai ya ce Kano a wace unguwa?
Wanda ya fito fita hijira.
Sai ya ce, sai na ce masa Kano wace unguwa? Na ce unguwa kaza. Sai na ce ni fa da su ma da yake ma 'yan garuwa ne su ma. Sai na ce na zauna a waje kaza. Sai ya ce ka san wane? Sai na ce ka san wane? Sai ya ce ni ban san wane ba. Sai ya ce, sai na ce akwai wani ana ce min wane, ka san shi? Sai ya ce wane ai tsohon gwamna ne a gari kaza. Gwamnan ya gama ya zo ya ɗauki kurar ruwa.
Ya ce maka? Kamar dai ya mai da kai kamar wani shashasha yake so ya mai da kai kenan.
Sai na ce to kaga ni ba zan iya baka wata amsa ba, ko me za ka yi min kai min. Ai kai ɗan uwana ne musulmi ko? To na yarda da Allah, na yarda da manzon Allah, ko me za ka yi kai min, ni gaskiya na gaya ma maganar da na gaya ma.
Ka ce masa.
Sai ya ce to ka kwanta, amma da kai ka ƙara zuwa nan. Sai na ce albarka annabi Allah zai bani mafitar da ba zan zo nan ba ma.
Ka ce masa.
Eh, na kwanta gari ya waye na ebi.
Kai da garin ya waye ka gan shi? Shi wannan?
Ina muka, ai ana yin sallah kowa yake ta ɗaukar kurarsa ya tafi sabgar gabansa. Kawai na fita, kawai na tafi da na tafi.
Amma Abujan a wani waje ne?
Marabar Nyanya.
Maraban Nyanya.
Eh.
To.
Shi kenan kawai tukunna sai ina cikin tafiya, ina tafiya. Sai na ga wani ƙabila da muka yi aikin tare da shi a Kano.
Eh, aikin garuwa.
Eh, alhamdulillahi. Na gan shi daman ya san ni ba sanin shanu ba.
To.
Yana gani na na gan shi tukunna. Haba ba sai na saki jakar kayan nan fa na ce wane? Ya ce wane, kawai ya taho da gudu ya rungume ni tukunna.
Ka ga ɗan uwa.
Na aje kura na rungume shi tukunna, ya ce ai a Nyanya yake zaune, zo mu tafi. Muka tafi muka je. Aka zauna ga mutane, sai na ga wajen mutum biyar a cikin ƙabilun nan da na sani ma tukunna.
Duk ka san su?
Eh, na hau murna.
Ka ga ƴan uwa.
Aka hau sai mun abinci, aka ɗau kaya aka kai min ɗaki. Kawai.
To lokacin kayan da ka je da su kake yawo in zaka je zaka fita?
Ana siye ai.
To wannan kayan gwanjo da ka je da su.
Na ce Eh, ana siye, ita kuma kura tana can a kulle.
Ka kulle.
Kawai shi kenan gari ya muka je inda masauki da yake a famfo, ga famfon da suke aje kurayensu, ga tsallaken inda suke kwana. To ashe irin katakwaye ne ake jejjera su haka. A yi irin 'yar bukka 'yar ɗaki da su ƙwaya ɗaya.
Haka.
Shi kenan kuwa dare ya yi aka ce a tafi makwanci. Duk Inyamurai ne fa, ba Bahaushe ko ɗaya a ciki.
A nan gurin.
A nan gun muka tafi mahau.
A nan a can ɗin ma dai ka bar cikin Hausawan.
Eh.
Tunda ma ƙalubale ka fara samu a cikin su.
To muka taho tukunna. Da muka taho kawai suka tafi ɗakin da suke kwana, gashi lokacin zafi ne. Aƙalla a cikin ɗan ɗakin bukkan nan mun kai mu 17.
Ɗakin bukka ne?
Irin ina falanki na katako haka, to da shi ake yin ɗakunan. Ka san irin a Abuja za ka ga da katakwaye ake ɗaki. To a nan Nyanya a nan yake tukunna muka je wani a ƙarƙashin benci a kwance a cikin ɗakin, wani ya takure haka tukunna, wani ya matsi tukunna.
Kusan aƙalla kun kai 17.
Wallahi mun kai, saboda ni gaba ɗaya ka isa ka miƙe ƙafarka, in za ka miƙe ma a kan wani za ka miƙe.
Subhanallah.
Muka kwanta ga zafi tukunna kamar ya kashe mutane, gashi bayan ɗakin kogi ne.
To.
Akwai kogi a wajen tukunna. Na kwana ɗaya gari ya waye na fito na ɗauko kura na sai da ruwa na zo na zauna, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To amma dai ai ya fi maka wancan gurin.
Ai kuma numfashinka ma fitarsa ga gumi fa, jiƙewa kake fa tukunna. Gari ya waye wasu ƙuraje suka fito min ƙanana na zafi a jikina. Kawai shi kenan sai na dare ya yi, sai daman akwai wani gidan, akwai lokacin da nake na kwan ɗaya a gun nan akwai wani gidan kallo a nan Nyanya.
To.
To kawai sai na aje kuran ma, kawai sana'an ma na ji kawai raina ya ɓaci ma tukunna.
To.
Ni fa ya zan koma Kano, gani na shigo Abuja ga makwanci, na ce ya zan yi, kawai na hau mota.
Wai da tunaninka ka koma Kano?
Na hau mota na ce ba zan koma Kano ba. Na hau mota na je gidan kallon nan.
Gidan kallo?
Eh kawai.
Gidan kallon me ake a gidan kallon?
Fim ake haskawa.
To.
To sai aka jera Fina-finai ne tun safe har dare ake haskawa.
To.
To kawai shi ke nan fim ɗin Hausa ne, a sa wannan, a sa wannan in sababbi suka fito. To ni kuma Allahn da ya ni akwai son fim ɗin Hausa. So akwai wata jaruma da nake so a fim ɗin Hausan. To dan lokacin da nake Kano har tattaki ne na je gidanta tukunna, muka gaisa, ta san ni na san ta tukunna.
A lokacin?
A lokacin har hotunanta ta ɗiba ta ban, a jakata ma na bar su hotunan tukunna.
Hotunan.
Eh, kawai da na je.
Amma kai a lokacin da tunanin santa kake ko ƙaunarta kake kawai?
Kawai tana kawai fans ɗinta ne ni tukunna.
Saboda jaruma ce.
To dama ni Allah ya yi ni da wani abu. In dai ina son abu na ƙallara ido ko sai na gan shi face to face kuma.
Ka gan shi. Duk inda yake.
Gaskiya ina fighting ɗin wannan sai dai inda ƙarfina ya ƙare tukunna. Ba zan taɓa manta ba wata shekara da Kanu suka zo Kano. Wallahi sai da na ratsa ma'aikata na je na face to face da Kanu.
Da Kanu Nwankwo.
A lokacin.
Ɗan bal. Saboda sansa da kake.
Ai a lokacin tukunna sai da na shishshige na je na san yanda na yi na haɗu da Kanu a lokacin.
To kun gaisa da shi?
Mun gaisa da Kanu.
Ya yi maka magana?
Ya ta haka ya yi haka ya taɓa min tukunna. Yauwa.
Ya yi maka addu'a.
Ya dai haka ya taɓa min kaina tukunna. To sannan ina gaya maka sai shi kenan sai na shiga gidan kallon nan. Muna kallo sai wasu yara sai suka aka gama kallo muna hira da su ina ba su labari. Sai nake cewa ai ni mutumin waje kaza ne. To jarumar tawa sai aka sa fim ɗinta.
To.
Sai nake cewa ai na san ta. Kun ga hotunanta ma a gona. Sai suka gani.
Hotuna ta baka na kati tunda a lokacin ba waya kace.
Ba waya.
Eh, ko hotuna ta baka na kati da ake
Hotuna ne. Akwai wani fim da ta yi. To a fim ɗin a Nijar ta yi shi.
To.
Da ta yi shi a Nijar sai ta yi hotuna raƙumi.
A wajen.
Sai ta bani hoton.
Guda nawa ta baka?
Guda uku ta bani.
To.
Sai na karɓa tun lokacin ba manya ba ne, ƙananan hotuna ne ma. A lokacin sai na karɓa sai na ajiye hoton nan a matsayina na fans ɗinta. Sai na ce kun ga hoton wance ma. Sai suka gani la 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 kaza shi kenan. Da za su fita ba ni da ba sai suka ce su ba wallahi ba su da kuɗi da sun tsaya sun ga wannan sai na biya musu.
Wannan fim ɗin. Kai lokacin to kana da kuɗinka kenan.
To ai na sai da gwanjo kuma in kai tunani. Kuma na ga wa'innan inyamuran suna ci da ni.
To.
Ko da ban je na kwance kurata ba. Shi kenan kuwa sai na zauna, da na zauna sai na jim ana kallon nan fa.
To.
Dare yayi na jim.
Kana tunanin kuma wajen kwana.
Suke bi wajen kwana sai suka ce me ya faru kake tunani? Sai na ce kaji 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 kaji. Sai ɗayan ya ce zo mu tafi gidanmu. Su huɗu ne muka je gidan.
Su ma kuma sana'ar garuwan suke.
'Yan gari ne.
Oh, 'yan gari ne.
'Yan gari ne, Hausawa ne.
To. To.
Sai muka je gidansu. Da muka je gidansu sai ɗaya yaron ya je ya gaggaya wa babarsa suka je da abokansu. Da sai babar ta kira baban yaron sai take gaya masa sai ya ce sam ba zan kwana ba. Ba zan ringa kwana a cikinsu ba dan ba.
Dan bai san ka ba.
Da ba sai matan gidan suna cewa nan aka yi baƙuwa a gida kaza da tsakar dare ta tashi ta yanke musu menene menene irin labaran nan jikin wasu suka tsure a cikin gidan.
To.
Sai shi kenan sai baban yaron. To yaron shi ba babansa ba ne, uwar yake aure.
To yaron ba ɗan gidan ba ne, asalinsa ba a gidan aka haife shi ba.
ita kuma Kuma shi ta uwar ɗan kenan ƙwaya ɗaya ta haifa.
To.
Kuma tana bala'in ƙaunar yaron.
Tana ƙaunarsa.
Kawai yaron ya birkice. Ransa ya ɓaci yaron yake kuka. Ta kira muna waje da uban iya cewa sam sam kai iya min tijara iri-iri. A lokacin ina kunya.
Akan ba za ka kwana a gidan ba.
Kawai ta kirawo shi uban ta ce ai sai ya kwana, sai ya kwan wanda zai bar gida ya bari. Dama uban shine caretaker ɗin gidan.
To uban.
Eh kawai.
Caretaker kamar na sai wato To gidan haya ne.
Gidan a hannunsa yake. Ne, eh. Shi kenan duk ma'aikata ne, duk ka zo na zo ne. Shi kenan sai yake cewa ai kaza kaza, ta ce sam sai na zauna.
To.
Shi kuma ba yanda uban zai yi saboda yana ƙaunar uwar.
Kamar ta fi ƙarfinsa. To.
Yana ma ƙaunarta.
To.
Sai ya kirawo ni ya ce abin da nake so da kai kar in ji kada in gani.
Shi uban yake gaya ma.
Wani abu ya faru a gidan nan.
To.
Da safe ka tafi sana'arka kar ka zauna biye wa ta 'yan gari.
To.
Ka ga yaran nan su wanda kuka zo tare duk 'yan gata ne. Ka ga wancan babansa malami ne a baya. Duk juma'a Allah sai an yanka raƙumi. Wancan babansa minista ne.
Yana ta
Ya gaggaya min, na ce in Allah ya yarda ba abin da zai faru.
To.
Kawai sai na koma aka zo gidan nan na kwanta, an yi ba a yi ba ina bacci kawai sai na ji kaza a tsakiyar kaina.
Kaza?
Eh, ai ɗakin inda muke ko ba rufaffe ba ne ba, akwai kejin kaji wajen guda uku a ciki. Kawai na ji sai in ji kaza nan ma a tsakiyar a bayana. Kawai sai in tashi da safe sai in ga kashin kaza a bayan rigata.
To.
Kawai nan ma dai ta ringa wani gashi ɗakin kashin kazar ya ringa wani irin wari. To kawai na yi du'a'i dai ban samu makwanci ba, na ce Allah ka iya min. A cikinsu sai nake ba ɗaya labari, sai ya ce ni a wata makaranta nake kwana, zo mu je makarantar.
Shi kuma ɗan gari ne?
Eh, ta Islamiyya ce, mu je.
Shi ɗan gari ne amma yana kwana a wata makarantar Islamiyya.
Saboda gidansu ɗaki ɗaya ne. To akwai baƙi irin gardawan nan masu koya karatu a nan. Sai na je nan ma na kwanta, da na kwanta na kasa bacci, kuɗin cizo.
A'a.
A nan bila adadin a cikin wannan gun. Ga sauro. Can na tashi ina tsaki ina bige-bige sai wani ya ce haska ni, wai waye wannan? Waye to zo da wane? Na ce wane ne. Ya tashe shi, kai ka zo da wane? Ya kuke da shi, meye dangantakarku? Ya ce abokinmu ne. To daga yau kar ya ƙara zuwa, za mu je mu gaya babanka gobe da safe. Kar ya ƙara zuwa.
To me yasa?
Na ce
Wannan tashin da kake kana tsakin nan ko?
Wai da a'a ba a kawo ni ba, wai gari ba gaskiya don me zan zauna. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai na ce to Allah ga ni gare ka. Kawai shi kenan gari ya waye kawai sai na koma gun inyamuran nan dai na kuma na ringa kwana a gun.
Wannan dai wajen zafin?
Wannan gun dai na ringa kwana da sun turo ku na kwance kura da gwanjo ya ƙare na kuɗi su ƙare kuma in tagumi na ringa ɗebo ruwa. In ɗebo shi daga Nyanya zuwa Maraba.
Zuwa Maraba.
In zo in siyar wani zubin ma in aka yi ruwan sama shi kenan. Ta kwaɓe sai a ciki aka yi ruwan sama muna zaune ga shi ba kuɗi ga ruwa ba a siya ba. Sai yaran suke zaune to sai akwai wani yaro ana ce min Muhammadu. To shi kuma yaron kamar irin ba shi da lafiyan nan ne.
Mara lafiya na me?
Irin kamar ko yana da mutanen ɓoye.
To.
To muna tafiya sai kenan sai ake ba da labarinsa. Ai in ya tayar in ya ɗauko takobi ko in ya ɗauko menene kaza sai tsoron yaro ya kama ni.
To.
Yaro yana cikin abokan an zauna in ya zo sai in ringa jajja baya. Akwai ran da ya zo muka zauna a bayan wani bishiyoyi ne muke zama da ake zauna a zauna a yi ta hira. Wani su ɗauko abinci a karɓo a cicci. Kawai tukunna in wani zubin na gama sana'ata in tafi gidan kallo, idan na tashi in hau mota na yi makwanci su kuma su yi gida. Shi kenan kuwa muna zaune kawai sai na ga ya zuban ido iya ta kallo na.
To.
Sai na bar gun sai na daina zuwa layin. Sai aka ce min ai yanzu an man magani ya daina abun nan sai na dawo. Da na dawo sai muka zauna sai na ga yana ta kallo na. Sai na ce aka ce an ma wane magani. Shi kenan sai kawai ya ce kai ai yanzu ba masu mutanen kan nasa sun daina duka. Da ne suke duka.
To.
Shi kenan sai na zauna.
Amma dai duk da haka kai matsoraci kana ta tsoro.
Tsoro nake ji. Kawai shi kenan to daman babbar kwata ce haka irin farin ruwa ruwa garai-garai na shigewa.
Haka.
Sai na ce a zuciyata bari in bar kusa da wane in tsallaka can tsallake in hau kan bishiyar can ma tunda da bishiya a gun. Kawai sai na yi haka idan na tashin da zan yi zan tsallaka da yake gun mai tsayi ne ko wallahi na yi haka kan in je inda zan tsallaka ko sai na gan shi tsungul ya tsallaka ma ya riga ni zuwa.
To.
Kan in dira ya dira. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya zama tsoron ya fa zo gurin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai. Sai yaron a lokacin ashe mutanensa sai suka zo jikinsa. Kawai sai suka zauna kawai sai na ga abokansa sun gane sai suka hau cewa a kaza suna faɗar sunan wanda ya zo. Kawai ni ma sai na faɗa kawai sai na'am kawai sai aka zauna kawai sai muka ga kamar da yaron muke magana.
To.
Sai na ce ah to ai abun ma ba na tsoro ba ne. Kawai shi kenan.
Aka ci gaba da mu'amala.
Aka ci gaba da mu'amala sai na ce wallahi ba mu da kuɗi yau ba mu sai da kaya ba. Sai aka ce ku je mana ku je ka tura za ka siyar. Sai na ce to shi kenan sai muka tura.
Wallahi ina yin gaban an yi ruwa ba a siye a layin.
In dai aka yi ruwa.
In aka yi ruwa kowa ya tara. Wallahi wani gida sai aka kira ni aka ce buɗe diran can kai ta zubawa. Kawai aka siyar a lokacin. Kuma gashi in ka sai da kura ɗaya ko? In a Kano ne ko? Sai ka sai da kura biyar baka samu kuɗin kura ɗayan nan ba.
A Abuja.
A Abuja. Kawai na siyar na ce to alhamdulillahi wane ya zama amini na nema alkhairi. Na sai abubuwa na ba yaran tukunna. Shi kenan sai ina zaune muna zaune da abokan na sai wani yaro ya ce ni fa na gaji kullum ka ringa tafiya cikin can gumfa. In magariba ta sai in ga hankalinka ya tashi. Sai je Eh, sai ya ce sai na ce wallahi sai na bashi shi ma labarin inda muke kwana mu wajen 17 nan gun Inyamuran nan.
Kai yake gaya maka?
Daga ƙarshe ai gajiya ma suka yi da ni Inyamuran. Suka yi min honin ɗin in nemi waje fa.
Su ma da kansu?
Su ma da kansu don sun matsu kuma an matsin. Kawai sai ya je ya gaya wa babansa. Da ya gaya wa babansa sai babarsa ta kirawo ni ta ce an ce kai mutumin kirki ne. To kuma na yi maka mantuwa a baya. Idan suna zaune ka gane da suke zaune tukunna ko kawai sai kamar in sun ɗauko karatu haka ko sai su ji na ɗauka.
Ka ɗauka kamar ya?
Na ɗauka.
Ka iya?
Eh, kamar in sun shiga Bismillahirrahmanirrahim ko sun ɗauko wa iza ra'aw tijaratan laula a sai su ji na miƙe. Ko su shiga wata sai alhamdulillah.
Wato dai su suna ganin kai ba Islamiyya kake zuwa ba, amma kuma ga su kila 'yan gari suna karatu.
Sai su ji na miƙe har in ringa yi musu tuni tukunna. Kawai tukunna. Akwai inda tilawa ma za a yi musu a Islamiyya ni na titina musu ne ta koya musu a daren. Sai ya je gida iya murna sai yake cewa da baban me ya faru sai ta ce wannan ɗin nan ga inda ya ɗora mana. Kaza kaza ta ji ya yi shi kenan. To daman ubansu yana son karatu shi kuma. Kawai sai ya kirawo ni ya ce min na gaggaya masa ya ce ka zo nan ka ringa kwana to a ɗakin ka ɗaki ga komai tukunna. Shi kenan kuwa aka zo muka zo aka kawo ni gidan na shigo. Gari ya waye aka ce na ce da lokacin da ana asuba na fita. Wallahi ban taɓa sanin 7 ta yi ba.
A lokacin?
A lokacin wata katifa ce ƙafafuwanmu ma sai ta nutse a ciki.
Wato dai an yi kwanan daɗi.
Wallahi aka da safe ƙarfe 7 tukunna aka zo aka aje breakfast tukunna. Naga kinkimemen gwangwanin madara tukunna.
An ajiye muku.
Kwakwa. Ga ban Ga ban fita.
Ka zama ɗan gata.
Nan kuma
Dan wannan murmushin da daga kana yi lalle an sha daɗi.
Ga farfesu ga hanta nan an sako an yi ta ga ƙwai ga tumatir ga menene.
Kayan daɗi.
Ga dankalin turawa ga wani irin dogon burodi tukunna an kawo mana shi tukunna na ce kai. Na ci na ci na ci na ci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai sai na fara tunanin 'yan gidanmu.
To wato idan mutum ya tsinci kanshi a daɗi shi ba ya kamata ya tuna da 'yan baya ka tuno 'yan gidanku.
Gaskiya sai na tuno da 'yan gidan.
To me yasa ka tuno da 'yan gidanku?
Abin da yasa? Iya wuya zai wahala. Ina gona abincin nawa ma sai dai a zub da shi in aka ga ban zo ban shigo ba.
A gida?
A gida sai an tabbatar da bana nan ɗin. Saboda iya wuya duk ƙanƙantarsa haka za a gugutsura a
A ba kowa. To gashi yanzu ka zo ka samu a nan shi.
To gaskiya shine wannan yasa na tuno. Wannan gidan ashe nan dai ministan nan dai shine nan gidan minista.
Gidan ministan.
Zahiri. Sai ya zamto cewa na daina ma tura kura.
Allah.
Ai kura kuma ina ga jingine kura aka yi tukunna.
To amma dai ba a sai da ita ba ko?
Ba a sai da kura ba, gaskiya ba a sai da kura ba.
To.
Yawwa ba sai da kura ba, jingine ta aka yi tukunna.
To me ka koma yi tunda ka jingina kura?
Ai wannan shi gidan ministan za a ba mu kaya mu sa. Yanda za a sai musu kaya ni ma haka za a sai min kaya.
To amma wannan karatu da ka ce ka ci gaba da ɗan tuna musu ne?
Ai bari in gaya maka za mu kai kamar ƙarfe 1 ma ba mu kwanta ba.
Kuna karatu da su?
Muna karatu. Saboda baka san wani abu ba su Ƙur'ani suka iya. Ba su san Ahalari ba. Ba su san Ishmawi ba. Ba su san Nafa'atul Rahman ba. Amma wannan ni a lokacin su makarantar daren nan da muka ringa yi ina ƙarami. Wannan karatun shine a ƙwaƙwalwata na ringa koya Na ringa koya musu.
Ka riƙe.
Ana nan, ana nan.
Wato karatu ya maka amfani.
Sai na ce Kano zan taho. Da na ce Kano zan taho, sai na dawo Kano. Da na dawo Kano na yi sati 2. So su ma a lokacin tukunna ina tunanin an sauke uban daga minista.
Shi a lokacin mahaifin nasu ministan me?
Na ban gaskiya ban san ko na me ba, amma minista ne. Yawwa, dan sunansa ma da minista ake faɗi.
Oh, to minista wani.
Eh. So shi kenan, shi kuma Mutum ina tunanin abin nan ne, ba zan taɓa manta ba, Ibra ne.
Kuma ɗan ina ne shi? Ibra ne shi.
Yaren Ibra ne. To a lokacin dawowar da ne Abuja, su kuma sun tashi ma sun koma garinsu.
Lokacin da ka zo nan Kano.
Na biyu.
Ka zo kila ka faɗa a gida ma fa kai fa ka haɗu da gidan daɗi.
Na je Abuja tukunna, sai dai su dai ba su amince da tafiya Abuja nan ba.
Su a gidanku?
A gidanmu. Ni kuma a kwana 1, 2, 3, 4, 5 sai na ji kamar ana zuba ruwan zafi fa a jikina.
A nan Kano?
A nan Kano. Ai ina ga ƙarfe 6 na je na hau mota na koma Abuja.